بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka yan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah a yau za mu ci gaba da wannan darasi na littafi mai albarka, shuruɗus sala wa arkaniha wa wajibatiha, wanda muna gabatar a wannan masallaci na Shema a nan Kado. A yau muna 16 ga watan Rajab, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan ɗaya, shekara ta 2024. Wanda karatunmu na baya mun tsaya a cikin mai farillan alwala, furudul wudu. Malam yake cewa wa furudul wudu sittatun, farillan alwala guda shida ne. Malam yake cewa al-awwal, na farko, ghaslul wajh, shi wanke fuska. Wa hadduhu tulan min manabit sha'r ar-ra's ila mastarsala min al-lihya, wa 'ardan ma duna al-udhnayn, wal udhnani fi al-wudu' min ar-ra's fatamsahan. Anan malam yana so ya bayyana mana ina ne haddin fuska, iyakan fuska. Idan aka ce fuska, ina ne haddinta? To shi malam yana ya gaya mana haddin fuska a tsaye shi ne daga inda farkon gashi yake fitowa zuwa ga nan haɓa kenan. Sannan kuma a faɗi shi ne daga kafin ka ƙarasa kunnen ka nan wajen nan kenan zuwa nafsin gurin a ɗaya ɓangaren na hagu. To wannan shine haddin fuska, wannan ita ce iyakar fuska. Wanke fuska, kamar yadda muka ambata, yana daga cikin farillan alwala, wanda dalilai da yawa sun zo sun tabbatar da haka. Dalili na farko cikin Alqur'ani mai girma shine ayar alwala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wanda karatunmu na baya mun karanta ta, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wanda shine farali na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni a wanke shi idan za a yi alwala. Haka nan hadisai sun zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda a bayan mun karanta su darasinmu na baya kenan, hadithin Uthman bin Affan, Allah ya ƙara mishi yadda, da kuma Abdullah bin Zaid, wanda a ciki ne akwai wanke fuska. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fuska sau uku. Shi ne a ƙarshen hadisin yake cewa na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan alwala irin tawa kenan. Shi ma ya kwatankwacin alwalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan ma'aiki yake cewa dukkanin wanda ya yi alwala irin wannan ba tare da yana zancen zuci ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. A nan yayin da malam yake bayani akan iyakan fuska, yake cewa ila mastarsara min al-lihya, zuwa mai ga abinda ya sako na gemu, duk wannan mai tana daga mai cikin iyakan fuska. Idan mutum yana da gemu, malamai sun yi bayani a nan, in ka zo wanke fuska, in gemunka ɗan ƙalilan ne, ana iya ganin fatan haɓaka, ɗan ƙalilan ne gemunka yana siffanta mai fatan haɓaka, To wannan wajibi ne ka wanke wannan gurin gabaki ɗaya. Amma kuma idan gemunka ya kasance mai yawa ne, yana da tsayi, to shi ne malam, saboda me? Ai shi ma me yana daga cikin abin da za ka yi muwajaha da mutum, to shi ma yana daga cikin ma'anan fuska. To shi ne malamai suka tafi akan cewa wajibi ne ka wanke abin da yake mai, ka shafa ruwa mai abin da yake na zahiri wanda yake gaba kenan. Amma baya ka ce za ka wannan, bi ma'ana a nan haɓa ka ce sai ka sa ruwa a nan, to malamai sun tafi akan me wannan ba wajibi ba ne. Malam yake cewa al-udhunani fil wudu'i min ar-ra's fatamsahan. Malam yake cewa kunnuwa guda biyu a cikin alwala suna daga abin da ya shafi kai, su ba wanke su ake ba, ana shafar su ne. Malam yake cewa wa takhlilu lihiyati mustahabbun, ga wanda yake da gemu mai yawa tsatsaife shi ne ana so, yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wal wajibu fi ghusl wajhi ghusl ma bihi al muwajaha fala yadkhulu fi dhalika takhlil al lihya, wa yadkhulu fi ghusl wajhi al madmadah wal istinshaq. Malam yake cewa abin da yake wajibi a wajen wanke fuska shine mutum ya wanke fuskan abin, shine mutum ya wanke iyakan da zaka kalli mutum da shi. Ka kenan nan wajen bashi daga ciki, ko kuma nan ƙarƙashin haɓaka bashi daga ciki. A wannan iyakar da aka ce daga inda gashi yake fara fitowa goshi kenan zuwa nan haɓaka kenan, nan wajen wannan gurin, sannan kuma daga nan zuwa nan shine abin da yake wajibi a wanke fuska. Yake cewa malam yake gaya mana tsatsefe gemu ba shi daga cikin abin da yake wajibi a wanke fuska. Amma yake cewa wa yadkhulu fi ghasl wajhi al-madmadah wal istinshaq. Mutum ya kuskura baki, kuskuren baki da shaƙar ruwa a hanci, shi ma me zai shiga daga cikin abin da ya zama wajibi yayin da ka zo alwala za ka wanke fuskarka, saboda me? Su ma suna daga cikin fuska. Kamar yadda bayanin haka ya zo a cikin hadisi na Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda, da kuma Abdullah bin Zaid, yayin da suke faɗin alwala ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yake cewa famadmada wastanthara. A wata ruwaya ta Uthman kuma thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thalatha. Dukkanin waɗannan ruwayoyi sun bayyana mana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kuskure baki, sannan kuma yana shaƙarwa, yana facewa yayin da yake yin alwala don ya zo wanke fuska. Me ake nufi da mutum ya kuskura ruwa? Shine ka ebi ruwa ka zuƙa da bakinka, sannan ka motsa shi a cikin bakinka. Bi ma'ana ba wai ka ebi ruwa ka bar shi zuwa mai ya taɓa leɓenka ba kawai, ko kuma iya haƙwaranka. A ana so ka ebi ruwa ya shiga cikin bakinka, sannan ka harraka shi, ka motsa bakinka da shi, ka motsa ruwan a cikin bakinka. Sannan ana so me abin da ake nufi da shaƙa ruwa shine a wannan iban da kai, shine ka shigar da ruwa cikin hancinka, ka shigar da me ruwa cikin hancinka, wanda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mana a cikin hadisi, ana so mutum ya yi mubalaga, ya kai makura wajen shaƙar ruwa ɗin, sai dai idan mutum ya kasance mai yana azumi, to sai ka face. To shine wani abin da ake nufi a nan. Sana daga cikin kuskure da ake yi wajen shaƙar ruwa, shi za ga wani kawai fatan wajen kawai ke taɓawa, Kaga da ya ebi ruwa kawai, da ya abin nan kawai sai fatan gurin nan wajen yake. Wannan bai shaƙa hanci ba. To saboda haka yana da kyau sai mu gyara. Sannan waɗansu malamai sun tafi mai akan me shaƙar ruwa da facewa da kuma kuskuren baki sunna ne. Sannan kamar yadda malam ya gaya mana a nan, wajibi ce. To me yasa ta zama wajibi? Shine ayan alwala da malam ya kawo a farkon karatu, sannan kuma da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka bayyana mana yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yin alwala. Duk sun zo mai yana kuskure baki, yana shaƙa ruwa, yana facewa. Sannan akwai ruwayoyi da suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa, wannan hadithi an karɓo shi daga Laqit bin Sabra radiyallahu anhu, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tawadda'ta famadmid, rawahu Abu Dawud. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa da wannan sahabi nashi, idan za ka yi alwala, bi ma'ana idan za ka kuskura, idza tawadda'ta, idan za ka yi alwala, famadmid, to ka kuskura baki, ka kurkura baki. Wannan hadisi Abu Dauda ne ya rawaito shi. Sai kuma hadisi ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, inda yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi thumma liyanfir, muttafaqun alayh. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin wannan hadisi, idan ɗayanku zai yi alwala, to ya sanya ruwa mai a hancin shi, bi ma'ana ya shaƙa ruwa sai kuma ya faci. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To wajen kuskure baki da shaƙa ruwa da facewa, yaya ake yi? To yadda yake shine za ka yi dukkanin waɗannan abubuwa ne da ɗiban ruwa ɗaya, bi ma'ana idan ka ɗebo ruwa da hannunka, za ka zuƙa sai ka rage ragowan, sai ka shaƙa ruwa da shi, sai ka shaƙa a hancinka, sai kuma ka face shi da hannunka na hagu. Kun ga kenan a iba ɗaya kenan ka yi kuskure baki, ka shaƙa ruwa, ka face. Haka za ka aikata a cikin alwalanka ga baki ɗaya. Idan ya kasance kayan niyan za ka yi sau ɗaya ne, za ka wanke gaɓoɓinka sau ɗaya, haka kenan shi ma wannan za ka yi sau ɗaya. In sau biyu ne, haka za ka aikata sau biyu. In sau uku za ka yi, haka za ka aikata sau uku. Wannan hakan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa, kamar yadda ya zo a cikin siffar alwalashi daga Abdullahi ɗan Zaid. Daga ciki yake cewa famadmada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kurkura baki, wastan shaqa, ya shaƙi ruwa, wastanthara, ya kuma face thalathan, sau uku. Sai ya ƙara bayani, shin sau ukun kowanne daban yake iya mishi ruwa? To shine ƙarshen hadisin yake bayyana mana inda yake cewa bi thalathi gharafatin mimma, bi ma'ana da ɗiban ruwa sau uku. Bi ma'ana a ebowa ta farko ya kurkura bakin shi, ya shaƙa ruwa, ya face. Haka nan sai ya ƙara ebo ruwa a karo na biyu, ya yi haka. Haka nan a karo na uku ya aikata wannan. To shine bi thalatha gharafatin. Kun ga anan wannan ƙarshen ruwayan ya bayyana mana cewa ya aikata haka ne sau uku, ba wai ne
Ya ebo ruwa ya kuskura bakin shi ba, sannan kuma ya ƙara ebo ruwa a karo na biyu ya ce zai shaƙa. A'a, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Shine kamar yadda muka ambata, a duk ɗiba zaka aikata waɗannan abubuwa guda biyu, zaka kurkura baki sannan kuma zaka shaƙa ruwa da ɗiba ɗaya. Ba kowanne zaka iba mishi ruwan shi daban ba ne. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Haka nan wata ruwaya ya zo inda yake cewa madmada wastanshaqa min kaffin wahidatin fa fa'ala dhalika thalathan, rawahu Muslim. Anan wannan riwaya tana ƙara bayyana ma yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake kuskura baki da shaƙa ruwa, inda yake cewa madmada wastanshaqa, ya kurkura baki sannan kuma ya shaƙa ruwa min kaffin wahidatin, daga iba guda ɗaya. Fa'ala dhalika thalathan, ya aikata haka sau uku. Kuga a nan bai ce, ya ce min kaffin wahida, daga iba guda ɗaya, tafin hannu ɗaya. To ya aikata haka sau uku a cikin alwalan shi. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. الثاني غسل اليدين إلى المرفقين. Na biyu shine wanke hannu izuwa gwiwar hannu kenan. Malaki cewa zalika min atrafi al-asabi ila nihayati al-mirfaqain, wal mirfaqani dakhilan fi al-ghusl, ولا يكفي في غسل الكفين في الوضوء غسلهما قبل بدء الوضوء، لأن ذلك مستحب إلا عند القيام من النوم فإنه واجب. وغسل اليدين يكون بعد غسل الوجه، فلا يكفي ما كان قبله. Anan malam ya shiga farali na biyu daga cikin farillan alwala, wanda shine wanke hannu izuwa gwiwar hannu. Bi ma'ana wanke hannunka zuwa gwiwar hannu. Malam yake cewa wa dhalika min atrafi al-asabi ila nihayati al-mirfaqain. Zaka wanke hannunka ne tun daga me nan gefen yatsunka, tun daga nan gefen yatsunka har izuwa ƙarshen, har izuwa mai ƙarshen gwiwar hannunka. Sannan ke bayyana ma yake cewa wannan guri gwiwar hannu tana daga cikin mai zira, tana daga cikin hannu. Sannan idan ka zo wankewa, kada ka yi tunanin lokacin da ka zo wanke, ka fara alwala, ka wanke hannunka zuwa ku'u, wannan ya wadatar da kai yayin da za ka wanke hannunka a karo na biyu bayan ka wanke fuska, ka ce za ka wanke zuwa nan wajen, kai wannan gaba daga nan zuwa wannan gaba za ka wanke. A'a, dole ne sai ka fara tun daga gefen nan yatsunka har zuwa nan. Kada ka ce yayin da zan yi alwala a farko na wanke hannuna, wannan sunna ne, wannan mai sunna ne. To dole ne ko da a ce ka wanke a farkon alwalanka, idan ka zo wanke hannu dole sai ka fara daga nan wajen, daga gefen hannayenka har izuwa nan ɗinka na nan mirfaqain ɗinka. Malam yake cewa li anna dhalika mustahabbun inda illa inda alqiyam min an-nawm. Malam yake cewa ana so yin haka yayin da zaka fara alwala ka fara wanke hannunka. Sunna ne, ana so a wanke. Sai dai idan me yayin da ka tashi daga bacci. Fa innahu wajibun, wannan wajibi ne ka wanke hannunka, ka wanke hannunka zuwa nan ko ɗinka, Ce wajibi idan ka tashi daga bacci, bi ma'ana idan kai baccin dare ka tashi, to wajibi ne ka wanke hannunka. Wanda malamai sun yi bayani akan wannan, malam yana ganin wajibi ne idan ka kwanta da daddare kai bacci ka tashi, to kafin ka fara alwala dole ne sai ka wanke hannuwanka sau uku, sannan sai kuma ka zo ka fara alwalanka, ka ƙara wankewa, ka ƙara wankewa bayan wanda kai a farko na uku, ka wanke sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Wannan na tashi daga bacci ne. Sai kuma sunna ta idan za ka fara alwala, sai kuma ka ƙara wanke hannunka sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya, gwargwadon yadda kai niyyar yin alwalarka. Wanda wannan hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗanda suke tafiya akan yin hakan wajibi ne idan ka tashi daga bacci sai ka wanke hannuwanka sau uku. Shi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abi Hurairah Allah ya ƙara mishi yadda, inda yake cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayanku ya tashi daga baccin shi, fala yaghmas yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalatha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayanku ya tashi daga bacci, to kada ya tsoma hannun shi a cikin ruwan alwala kenan. Kada ka tsoma hannunka a cikin ruwa har sai ka wanke hannunka a waje kenan sau uku. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu la yadri aina batat yadahu. Domin yayin da kake bacci, hakika baka san a ina hannunka ta kwana ba. Wataƙila ka taɓa najasa, wataƙila ka hannunka ya taɓa kaje kaza, wataƙila hannunka yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To wannan da wannan malamai suke kafa hujja akan cewa wajibi ne idan ka tashi daga bacci dole ne sai ka wanke hannunka san uku. Amma kuma jumhuri sun tafi mai akan mustahabbi ne, ana so. An so idan ka tashi daga bacci ka wanke hannunka sau uku, ba wajibi ba ne a wurinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani wannan aya ta alwala, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Wannan ayan tana nuna mana cewa dole ne fa idan ka tashi wanke hannunka wannan bayan wanke fuska, dole ne sai ka shigar da me? Ka shigar da wannan guri. A ba wai za ka tsaya iya nan wajen ba, dole sai ka wanke ka shigar da shi. Malamai sun tafi akan idan ka ɗauki wannan ma'ana ta ila ilal mirfiqaini, wannan ma'ana ila tana zuwa da fassara guda biyu, amma kowace ne tana tafiya akan me? Dole ne sai ka shigar da wannan gaba yayin da ka zo wanke hannu. Ma'ana ta farko, idan ma'ana ta kasance, ma'anan ila ta kasance ma'a, bi ma'ana ta zo bi ma'anan tare. Hakenan yayin da ka zo wanke hannu zaka wanke wannan mirfaq ɗin naka tare, bi ma'ana zaka wanke hannunka tare da mirfaqain. A wannan ma'ana ta farko kenan. Amma kuma a ma'ana ta biyu, idan ila ta kasance tana nuni ne zuwa gaya, zuwa ga makura kenan, inda za in waje kaza, bi ma'ana ila kaza. Bi ma'ana misali yanzu zaka ce na fito daga gida zuwa masallaci. Ina ne ƙarshen inda zaka je? Shine masallaci, zaka shigo masallaci. To Allah subhanahu wataala ya ce idal mirfiqaini, zuwa ga gwiwar hannu. Kun ga kenan ita ma a nan ma'anan ta riga gwiwar hannu ya riga ya shiga ciki. Haka nan Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yadda, yayin da yake bayyana siffa ta alwalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wanda ya rawaito wannan hadisi shine Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir qal, yake cewa ra'aitu Aba Hurairata yatawadda, yake cewa na ga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yana yin alwala. A cikin hadisin fa ghasala wajhahu fa asbagha alwudu. A cikin hadisin sai yake cewa sai ya kyautata alwalan shi, ya cika alwalan shi, ya wanke fuskar shi, fa asbagha alwudu, sai ya cika alwalan shi, bimana ya wanke fuskar shi ko ina da ko ina. Thumma ghasala rijla thumma ghasala yadahu al-yumna hatta ashra'a fi al-'adud, thumma yadahu al-yusra hatta ashra'a fi al-'adud. Yake cewa sannan bayan ya wanke fuskar shi sai kuma ya shiga wanke hannun shi har sai da ya shigo, bi ma'ana dantsansa, har sai da ya shigo mai wannan kwanjinsa nan wajen kenan, har sai da ya shigo nan kwanjin shi kenan, shi nan shine adu, har sai da ya shigo nan wannan kwanji, ya wanke hannun shi na dama haka, sannan sai ya zo ya wanke hannun shi na hagu shi ma har sai da ya shigo mai kwanji. Sannan sai ya thumma masaha ra'sahu, sannan ya shafi kanshi, thumma ghasala rijlahu al-yumna hatta ashra'a fi saq. Bayan ya yi shafa kai sai ya fara wanke kafa shi har sai da ya fara shiga mai ƙwauri kenan. Haka nan ya wanke ta hagu ita ma har sai da ya fara shiga ƙauri. Sannan thumma qala hakaza ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda. Sannan bayan ya gama wannan alwala yake cewa haka na gama aiki sallallahu alaihi wasallama yana yin alwala. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Abinda za mu ɗauka nan shine hatta ashra'a fil adud, yayin da ya zo wanke hannayen shi shine yake bayyana har sai da ya shiga cikin menan kwanjin shi kenan. Ko kenan mirfaq wannan gaba ta riga ta shiga ciki. To waɗannan su ne dalilai da ya zama wajibi idan ka zo wanke hannunka to dole ne ka shigar da wannan gaba. Ba za ka tsaya iya nan wajen ba, a dole sai ka shigar da wannan gaba cikin wanke hannunka. الثالث farali na uku shine mashur ra's, shine shafan kai. Shafan kai yana daga cikin farillan alwala wanda Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a cikin aya ta alwala inda yake cewa wamsahu bi ru'usikum, ku shafi ne kawunanku. Hakanan hadisi na Uthman bin Affan, Allah ya ƙara mishi yadda, yayin da yake bayyana mana siffa ta alwalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin ya ce thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kanshi. Wannan hadisi muttafaqun alai. Hakanan ruwaya ta zo daga Abdullahi dan Zaid a cikin yadda ake nuna mana yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake alwala, yake cewa thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sai ya shafi kanshi da hannuwan shi guda biyu. Fa aqbala bihima wa adbar, ya tafi da su sannan kuma ya dawo da su. Bada bi muqaddimi ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafa, ya fara daga nan farkon kanshi har ya tafi da su zuwa me zuwa ƙeyashi, sannan ya dawo da su zuwa ga inda ya fara. Kuma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, sannan ya dawo da hannayen shi zuwa ga inda ya fara, wato gaban goshin shi kenan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sannan ana so idan zaka shafi kanka Ya kasance ka shafe shi ga baki ɗaya. Saboda wannan aya inda Allah ce yake cewa wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Saboda me? Wannan aya ta bayyana mana a shafi kai ne. Malamai sun tafi akan me? Wannan ba lililtisaq ce, ba wai tana ma'ana, ba wai littab'id ba ce, ba wai tana nuni ka shafi wani sashi na kanka ba ne. A ana so wajibi ne ka shafi kanka ga baki ɗaya yayin da ka zo yin alwala. Malam yake cewa yakunu marratan wahida yabda fiha min muqaddami ra'sihi ila mu'akhkhirihi thumma ya'udu ila al-makan alladhi bada'a min. Malam yake cewa zai shafi kanshi ne, wannan faralin mai ana aikata shi sau ɗaya. Zaka fara daga farkon kanka zuwa ƙeya, sannan ka dawo da hannuwanka zuwa ga gurin da ka fara. Malam yake cewa mastarsara min sha'r al-mar'ati fa innahu la yumsah. Malam yake cewa abin da kuma yayi tsayi ya tafi na gashin mace, to wannan me ba a shafan shi. Bi ma'ana macen da take da gashi har izuwa nan kafaɗunta ko har izuwa bayanta, to abin da ake so shine ta shafi yayin da ta zo shafan kai ta yi zuwa ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine ta tsaya iya mai iya ƙeya. Abin da kuma ya ƙara akan haka ya tafi, wannan ba a shafan shi. Wanda malamai sun yi bayani akan cewa kamar da malam ya faɗa a nan, ba a shafan shi. Sannan kuma wannan in ka shafe shi shi kaɗai ba zai wadatar da kai akan ka shafi kai ba. Muƙaddara yanzu wata ta zo yin alwala, kawai sai ta shafi, ta fara daga ta shafi gashinta na baya, ba ta shafi kanta ba, to wannan ba ta yi shafa kai ba, alwalanta ba ta cika ba. Haka nan ko da muƙaddara shin ta ƙulle gashin ne ta dawo da shi, kamar irin wannan gashin da wani kitso da suke yi, za an kulle gashi an dawo da shi, an sa ƙarshen gashin a saman ka. Idan ta zo shafan kai, in ta shafi wannan iya wannan gashin da yake ƙari a bayanta ta dawo da shi sama, to shi ma wannan bai ba, shi ma mai wannan bai ba, wannan ba zai wadatar da ita game da a ce wannan ta yi shafan kai ba. To dole ne idan ta zo shafan kai, abin da ake so shine ta shafi me inda yake mahalli ne na farilla, inda ake so a shafa, ba wai abin da ya yi ƙari akan haka ba. Saboda haka sai mu kiyaye. Sannan ana so idan za ka shafi kai, kamar yadda malam ya faɗa, ya kunu marratan wahida, za ka shafi kai ne sau ɗaya, ba a shar'anta ka mamita ba, ka shafa ka kai ka dawo, sannan kuma ƙara sa ruwa a hannunka kai haka sau biyu ko sau uku. A'a, ba haka addini ya ce ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba. Wannan ba a shar'anta maka yin hakan ba. Ana so za ka yi sau ɗaya ne, shine wanda shari'a ta amince da shi, wanda kuma wannan shi mazhabi na jumhurin malamai gabaki ɗaya. Sannan idan muka duba dukkanin hadisan da suka zo suna bayyana mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake alwala, dukkaninsu za mu ga idan suka zo wanke hannu za su ce ya wanke sau kaza, suka zo wanke fuska za su ce ya wanke sau kaza, suka zo wanke kafafuwa za su ce ya wanke sau kaza. Amma me sai aka ce ya shafi kanshi kawai. Kun ga kenan shafan kai sau ɗaya za a yi ta kenan, saboda a gaɓoɓin da ana buƙatan ƙari a sama da ɗaya, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce yayi kaza, yayi kaza, ya wanke waje sau biyu ko ya wanke waje sau uku. Amma da suka zo bayanin Shafan kai sai suka ce ya shafi kanshi. Kuma kenan da a ce shi ma ana yin sa sama da ɗaya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, kuma su ma da sun bayyana mana halaccin yin haka. Malam yake cewa wa yamsah ma'a ar-ra'si al-udhnan, yayin da ka zo shafan kai zaka hada tare da me? Da shafan kunnuwa. Malamai sun yi saɓani a nan, waɗansu suna ganin shafan kunnuwa sunna ne, waɗansu kuma suna gani farilla ne. Ƙauli na farko shine jumhur sun tafi mai akan shafan kunne sunna ne. Dalilinsu shine ayan alwala, wanda a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ne akan a shafi kai, amma bai ambaci kunne a ciki ba, inda ya ce wamsahu bi ru'usikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a shafi kai, bai ambaci kunnuwa a cikin wannan aya ba. To shine suke cewa idan mutum ya riga ya shafi kanshi bai shafi kunnuwan shi ba, to ai ya riga ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Saboda mai a ciki ne ba a ce a shafi kunnuwa ba. Ƙauli na biyu sun tafi akan wajibcin dole ne mai alwala idan ya zo yin alwala dole sai ya shafi kunnuwan shi, su ma suna daga cikin abin da za a shafa yayin da aka zo shafan kai, wanda wajibi ne suka ce mutum ya shafi cikin kunnen shi da kuma wajen kunnen shi, wanda wannan mazhaba ce ta Hanabila da kuma wasu daga cikin Malikiya. Sun kawo dalilai kamar haka, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk lokacin da zai yi alwala yana shafan kunnuwan shi. Sannan kunnuwa suna daga me? Suna daga cikin me? Abinda ake cewa da ma'anan kai. In ka ce kai, za ka cire kunne a ciki ne? Ba za ka cire kunne a ciki ba. Kunne yana daga cikin abinda yake ma'anan abinda yake ɗaukan sunan kai gabaki shi ma yana daga ciki. Sannan wannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala yayi inda yake cewa wamsahu bi ru'usikum, idan kuka tashi yin alwala ku shafi kawunanku. Wannan magana ce a dunkule, bi ma'ana suka ce wannan magana ce a dunkule, mujmal kenan, a dunkule aka yi ta ba a bayyana ta ga baki ɗaya ba. To kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aikin shi a aikace ya bayyana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ne yake nufi a cikin wannan aya inda ya ce wamsahu bi ru'usikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya zo zai alwala, bayan ya shafi me kanshi yana me yana shafan kunnuwan shi. Ko kenan a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ya ce wamsahu bi ru'usikum. Sannan ruwaya ta zo duk da dai athar ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, inda yake cewa al-udhnani min ar-ra's, kunnuwa guda biyu suna daga cikin kai, bi ma'ana kunnuwa guda biyu suna daga cikin abin da ake nufi da kai, za su shiga cikin ma'anan kai. To yaya ake shafan kunne? Ana shafan kunne shine za ka yi amfani da mai da sababan ka manuniya kenan, za ka sa ta dama a cikin wannan ƙofa ta hagu, za ka sa wannan manuniyarka ta dama a cikin ƙofan kunnenka na dama, hakanan za ka sa wannan manuniyarka ta hagu a cikin ƙofar kunnenka ta hagu. Sannan waɗannan manyan ‘yan yatsunka za su kasance mi a bayan kunnuwanka. Wannan idan ka sa ta bayan ka yi shafan kai, to za ka sa waɗannan yatsu a cikin ƙofofin kunnuwanka, Za ka shafi ciki da su. Za ka sa me? Za ka shafi cikin kunnenka da waɗannan yatsun naka. Sannan kuma waɗannan manyan yatsunka za ka gogi bayan kunnuwanka da su, kamar yadda ya zo a cikin wannan ruwaya. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, inda ke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaha udhnaihi, yake cewa masaha udhnai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaha udhnaihi dakhilahuma bisababataini wa khalafa ibhamaihi ila zahir udhnaihi famasaha zahirihima wa batinihima. Rawahu at-Tirmidhi wan Nisa'i. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shafi kunnuwan shi, ya shafi me cikin kunnuwan shi da sabbabataini, waɗannan manuniya guda biyu. Sannan sai ya sanya waɗannan manyan ‘yan yatsun nashi a bayan kunnuwan shi, sai ya shafi cikin kunnuwan shi da kuma wajen kunnuwan shi. Bi ma'ana kamar yadda muka bayyana a farko, za ka sa waɗannan manuniyarka a cikin ƙofofin kunnuwanka, ka shafi cikin kunnuwanka da su, sannan za ka sa waɗannan manyan ‘yan yatsunka ka shafi wajen kunnuwanka. Wannan Tirmidhi da Nisa'i ne suka rawaito wannan hadisi. Saboda haka kunnuwa suna daga cikin abin da ake nufi da kai a bisa waɗannan dalilai da aka ambata, wanda wajibi ne idan ka zo alwala sai ka shafi kunnuwanka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wamsahu bi ru'usikum. Sannan kuma aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk lokacin da ya zo yin alwala sai ya shafi kunnuwan shi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa ya kuma gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Ban sani ba ko akwai mai tambaya game da wannan katun da muka yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam yana tambaya ya ce ya ji waɗansu malamai sun tafi akan niyya tana daga cikin farillan alwala. To kuma anan ya ji a karatu mun fara da me? Wanke fuska a farko. To malam mawallafin littafin ya tafi ne akan, idan ba ku manta ba, a sharuɗan alwala malam ya yi magana akan niyya. Yana shi a wajen shi niyya sharaɗi ne ta ingancin yin alwala, ba wajibi ba ce, sharaɗi ce ta sihhatul wudu. In ba kai niyya ba alwalanka ba ta inganta ba ka da alwala. Amma malikiya ne su suna ganin bi ma'ana niyya wajibi ce, tana da cikin wajiban alwala. Ina fata magana ta abin nan. Wajibi ce idan ka zo alwala sai ka yi niyya. Shi kuma malam mawallafi yana ganin sharaɗi ce ma, in ba ka da ita alwalan kwata-kwata bata inganta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya dakatar da mu. Alaikum salam wa rahmatullah.
Bayanin da ka yi a kan idan mutum ya tashi daga bacci, an so ya wanke hannunsa. To gasalar ko aini ne kake nufi ko ba yake da murfi kai ne kake nufi?
Abin da ake nufi idan ka tashi daga bacci aka wanke hannunka, Ana nufin wannan gaba din ilal ku'ain, bi ma'ana yayin kafin ka fara alwala zaka wanke, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi da makaranta na Abu Huraira, inda yake cewa idan ɗayan ku tashi daga bacci to kada ya tsoma, bi ma'ana ya wanke hannun shi sau uku, kada ya tsoma hannun shi a cikin ruwa, saboda me? Bai san a ina hannun shi ya kwana ba, bai san me hannun shi da bai san me ina hannun shi ya taɓa ba. To saboda haka ana nufin zaka wanke iya wannan gaba ilal ko kenan, iya wannan gaba din zaka wanke sau uku, sannan kuma sai ka zo ka fara alwalanka. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu. Allahu a'lam.
Ana wajen tsawon fuska, na yi bayanin daga kamar nan ko na zuwa haɓa, ƙarƙashin haɓa ba shi fuska kenan.
Ƙarƙashin haɓa baya cikin fuska, iya nan wajen shine wannan gaba ta nan wajen, wannan ƙashin na nan ila ziqin kenan. To shine inda fuska take, shine wanda me wanda shine wajibi a alwala zaka wanke shi. Yana ƙasan haɓaka nan wajen ba shi daga ciki.
Ba shi fuska.
Eh, ba cikin fuska. Eh. Akwai mai wani tambaya?
Wajen niyya sun farko alwala ta ce mai wani ba ilimi ko kuwa ba sai an huta.
Malam yana tambaya, shin in ka zo niyya za ka furta wajen alwala Allahumma inni nawaitu zan yi alwala ana tawadda? To ba shi daga cikin sunna ma. Duk wata ibada kamar yadda muka faɗa a karatunmu na farko lokacin da muka zo magana akan niyya, ni bayani akan haka, duk mun yi waɗannan bayanan. Ya ba sunna bace in ka zo yi gabatar da wata ibada ka ce Allahumma inni nawaitu kaza. Sa'un sallah na Allahumma inni nawaitu kaza ba sunna ba ne. Sallah zaka yi, azumi zaka yi, wanka zaka yi, alwala zaka yi, sadaka zaka bayar, ba ka ce Allahumma inni nawaitu kaza kaza ana tasaddaqa ba.
Azumi ma za a yi.
Har azumi ma ba za ka ce Allahumma inni kaza a abinda ake so ka kudurta wannan kudurin naka, niyyan taka tana cikin zuciya, ba a furta ta. Duk wata ibada da za ka yi ba a furta niyya sai a waje guda ɗaya. Shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, shine lokacin za ka yi aikin hajji ko aikin umara. Anan za ka ce Allahumma labbaika umratan idan umara za ka yi, in aikin hajji za ka yi Allahumma labbaika hajjan in shi kaɗai za ka yi, in kuma za ka gwama ne umara da aikin hajji Allahumma labbaika umratan wa hajjan, za ka yi ƙirani kenan. To saboda haka a aikin hajji ne kaɗai wanda ya tabbata a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana furta niyya. Amma duk wata ibada da za ka yi, ko ka zo za ka yi sallah ka ce Allahumma inni nawaitu zan yi sallan azhar kuma kamancin wannan fardan ko sunnatan ko dukkan nan ba sunna ba ne ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya san me za ka yi a tunda ka tunda ka je in alwala za ka yi, tunda lokacin da ka tafi ai da kudurin za ka yi alwala, to wani ita ce niyan ka yi. Sannan yayin da za ka kulla niyan kayan da ka zo za ka fara alwala, za ka fara wanke fusa kamar yadda waɗansu malamai suka abin nan. Bi ma'ana za ka ƙunshi akan haka za ka yi farilla ne, ba wai za ka furta da baki ba, a furta da baki. Ina fatan
Amma da ne akwai ɗan wanda ke ɗan tunani na wanda ke tunani haka ne, mutum ya yi tunanin abu shi ke nan ya yi, to sai ya yi sallah ba. Amma sai kawai ya yi sallah daga na kama sai ya yi alwala, amma daga na alwala ta
ban fahimce ka ba.
Yake akwai mutanen da ai masu tunani na idan irin wannan tunanin cewa ta kura da za ka alwala, to da wannan tunanin to shi ke nan ka yi alwala. Ka gani?
Eh, na fahimce.
Kuma daga tunanin rashin sallah, daga wannan tunanin to su gudu su yi sallah shi ke nan sai ta mai.
Allah rusa.
Kuma sai ya yi.
A samu yanzu akwai masu wannan.
Na bai na jika.
Ba su ba, amma sun fi kulle da zuciya wasu dai sai ɗauki wannan tunanin.
Mm. Eh.
Saboda haka sun yi ibada.
To, wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga zamiya, ya kuma tsare mana imanin mu, ya kare mu daga bata, ya kuma tabbatar da mu wajen bin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Baba yana bayani wanda ni yau na fara ji. Akwai waɗanda suna ganin kawai idan ya ce ya ƙudurta a zuciyar shi zai yi alwala, kawai wannan ya riga ya alwalan nan. Kawai ƙuduri a zuciya zai yi alwala, kawai shikenan ya yi alwala. Haka nan idan sallah ce, kawai daga ya ƙudurta a cikin zuciyar shi zai yi sallah, shikenan ya riga ya yi sallah, kawai zai tafiyan shi. To wannan daga ji wannan ɓata ne, ɓata ne ƙarara. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu, su kuma Allah subhanahu wataala ya shirya da su, ya ganar da su hanya madaidaiciya. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala ya aiko shi domin ya bayyana mana wannan alqur'ani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dan aikin Allah ne, Allah ya aiko shi da wannan addini. Kuma yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkanin wani abu, dukkanin wanda ya farar da wani abu a cikin wannan addini namu, fi amrina hadha bi ma'ana wannan addini, to fa huwa radd, za a mai mishi. A kuma wata ruwa yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda ya aikata wani aiki, kowane irin aiki ne, babu umarninmu a ciki, to wannan za a mai mishi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani hadisi yake cewa kuma innamal a'malu binniyat, dukkan wani aiki baya yawa mai sai da niyya. Kuma sannan malamai sun bayyana mana wannan niyya ina take. Niyya tana zuci. Shine yayin da ka kudurci za ka yi abu kaza, to kai ne aikata wannan abu kaza ɗin nan. Yayin da ka zo ka tsaya kai alwala, ka zo ka tsaya za ka yi sallah, ka kudurci za ka yi sallah ta farilla ta azhar, a cikin zuciyarka ka yi niyyan wannan farillin kenan. Kamar da ka faɗa a baya, ba wai sai ka furta ba Allahumma inni kaza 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 kaza. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gaya mana ba kuma bai yi aikace ba, haka nan sahabban shi ba su yi rawaito mana ba, kuma su ma ba su yi hakan a aikace ba. A waje ɗaya suka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana furta niyyan da yana furta niyyan aikin da yana afwan yana furta niyyan ibada, wata ibada da zai yi, ita ce aikin haji kamar yadda muka faɗa a baya. To saboda haka aiki na waɗannan mutane ɓata ne, ba daidai ba ne. Shaiɗan ya riga ya dabaibaye zuciyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da su, ya gane da su gaskiya.
Ana kan niyyar nan kamar yanzu yawanci wanda ake da suka zo wanda masu dogon suna suka yi wanda muka da masu kuma su irin su adal su ismawi, amma da irin su masu haji za ga ana kan niyya. Amma yanzu ka zo ka sallah azhar ko sai mutum da hannu ka kabara sun ce ba za ka niyya ba za a sallah azhar ba. To sukan irin wannan suna yi. Ko suna irin dukkan da su za ka ga suka zama su sai kuma mun da shi da zuwa nan da mun sun da ba su da. Kuma waɗanda suka fara sun biya sun tattauna.
Malam, bayan da Alhaji yake cewa akwai waɗansu ƴan ƙur'aniyun da suke wannan. To wannan abin da kake tambaya akai, ko ƙarin bayani da kake magana akai, shine kowanne malami zai ijtihadi. Idan ya dace da sunna, to Allah subhanahu wataala zai bashi lada. Idan kuma bai dace da sunna ba, shi ma Allah subhanahu wataala zai bashi lada, amma me ba za a yi Amfani da wannan abin da ya aikata ba. Saboda kamar yadda muka bayani a cikin bayanin da na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin shi shi kadai ake karɓan addini. Sannan kuma sahabban shi su ne wanda suka rayu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Tun safe idan suka fito suna tare da shi, wani lokacin ba abin da yake hana su da raba su da manzon Allah sallallahu sai dai bacci. Hatta a gidan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, matan shi sun rawaito dukkanin abin da yake aikatawa a gida. Duk wata ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, Nana Aisha da sauran sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, matan shi, iyayenmu, Allah ya ƙara musu yadda. To sun rawaito mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin gidan shi wanda sahabbai maza na waje ba su gani ba. Haka su ma sahabbai na waje sun rawaito abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda idan ban wanta baya da kasan ta'arifin sunna, hatta abin da manzon aka aikata a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka aikata a gaban shi bai yi magana a kai ba, to na shi ma ya zama sunna. Saboda ba zai taɓa barin kuskure ba bai magana ba. Yana manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da wannan abin sunna ce. Duk abin da aka aikata a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda bai magana akan shi ba, to wannan sunna ne. To ina kuma abin da ya aikata shi da kanshi? To saboda haka akwai wata bi ma'ana, in mutum ya fahimci wani hadisi ba daidai ba ko wata aya ba daidai ba, to za a mai mishi wannan aiki, za a mai mishi da wannan fahimtar tashi. In kuma ya fahimta ta yi daidai kamar yadda magabata suka fahimta, to wannan za a aiki da shi. Kuma sannan kamar yadda wannan Imamu Malik, Allah ya mishi rahma, Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas, Allah ya mishi rahma, inda yake gaya mana, yake cewa kowa kowa ana karɓan maganar shi ana mayan mishi. Kowanne mutum ana karɓan maganar shi ana mayan mishi, sai dai ma'abocin wannan kabarin, sai nuna kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hakan idan ka duba dukkanin waɗannan malamai na shugabannin mazhabobi, sun riga sun yi bayani, idan magana shi ta dace ta hadisi da aya ta alqur'ani to a ɗauka, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa. Idan kuma ba ta dace ba a yi jifa da ita. Idan magana shi da ya faɗa ko kuma wata fahimtar shi da ya faɗa, wani hadisi ya zo, saboda su gabaki ɗansu yayin da suka rayu ba dukkanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo musu ba ne. Bana Imamu Malik yana garin Madina, ba dukkanin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani ba. Haka shi ma Imamu Shafi'i ba dukkanin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Imamu Abu Hanifa, haka Imamu Ahmad. To dukkaninsu sun ittifaqi, sun ijma'i akan cewa idan zancensu ya dace da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to a ɗauka aiki da shi. In kuma bai dace ba, to za a mai musu da nan fahimtar tasu. Wannan shine ya kamata. Allah ya saka maka da alkhairi in wannan tambayar taka, wanda wannan shine ya kamata ya kasance fahimtar kowanne musulmi. Babu wani ma'asumi, babu wani mutumin da baya kuskure sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kada ka ce kai kawai fahimtar wani ita ce addini, ko kai kana bin wani shi kadai kawai fahimtar shi ita ce addini. Wannan wanan zai iya daidai, zai iya kuskure. Ko kai mazhaba kawai mazhaba kaza ita ce kawai zaka me ita ce kawai addini, kawai mazhaban malikiya ita ce addini, a'a, ko kuma mazhaban shafi'i ita ce addini, ko kuma a'a mazhaban Hanabila ce addini kadai, ko mazhabar Hanafiya ita ce addini kadai. To wannan kuskure ne. Gaskiya ƙarfin dalili, ingantaccen dalili zai iya kasancewa yana wajen wancan. Kai mai a gare ka shine ka bi, domin Allah subhanahu wataala ya maka umarni ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ga wajen wancan Hadisi ingantacce ya tabbata ya je zuwa gare shi, shi kuma wannan hadisin bai zo zuwa gare shi ba har ya rasu. Har kenan za ka ce za ka tsaya wajen wannan shi kaɗai ne? A za ka koma wajen wancan ka ɗauka ka yi amfani da shi. Matuƙar ya fi wannan ƙarfin dalili, kuma a hadisin wancan ya inganta, kuma hujjan wancan ta fi ƙarfi. Da saboda haka a koda yaushe musulmi kamata ya ya dinga bin dalili kawai. Ya kasance dalili kake bi, aya ce ta alqur'ani, hadisi ne na alqur'ani, ya kasance wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙiblanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mudubinka. Kowa zai iya kuskure. To saboda haka duk abin da malamai za su gaya muku a cikin, ko za a karanta a littafi ko za a karantar da kai, to ka tsaya ka duba, ka kasance kai zuciyarka ta ta'allaku, wannan ibada kake, zuciyarka ta ta'allaku da Allah subhanahu wataala shi kadai. Sannan kuma biyayyaka, tsantsan biyayyaka ga baki ɗayanta tana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah yake cewa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai ake wa makauniyar biyayya tsantsa, shi kadai ake wa makauniyar biyayya. To wannan jan hankali nake mana gabaki ɗaya da kuma nasiha akan biyayyan mu tsantsa ta kasance zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Allah subhanahu wataala zai tambaye ka, zai tambaye ni, zai tambaye ki ke ma. Shi Allah zai tambaye ka, zai tambayi kowa akan shi. Tun a kabari za a tambaye ka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan tambayoyi guda uku da za a yi maka akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Haka shine wanda idan ka saba mishi zaka shiga wuta direct. In ka saba wa malam wane ko shehi wane ko wali wane, Allah ba zai kona ka ba, saboda wancan fahimtar shi kuma kana da ra'ayi, matuƙar fahimtar tashi ta dace da daidai to sai ya karɓa, kowane ne. Matuƙar ta dace da daidai, daidan shine ta dace da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kuma idan ta saba, alal ain war ra's, ba bakan magana, ba muzantawa, ba kaza ba kaza, a ya riƙe fahimtar shi. Allah subhanahu wataala ya tada mu. Saboda haka abin da shafi game da niyya, ba a furta ta a yayin wata ibada sai dai aikin hajji ko aikin umara, wanda wannan shine ya tabbata a aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da aiki na sahabban shi wanda su ne wanda suka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibada, yake gabatar da ibada, kuma suka nakalto mana, suka koya mana. Mu ma haka za mu koya waɗanda ha wannan abin ya zo mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kuma ba mu ikon aikata daidai. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigen mu akan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya tashe mu a cikin tutan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahma idan ta mu ta zo. Ya Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kare mana imaninmu, Allah ka kare mana imaninmu, ka sa mu gama duniyar lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu daga zamiya, Allah ka kare mu daga zamiya, Allah ka kare mu daga zamiya, Allah ka kare mu daga fitintunu na ƙarshen zamani. Allah subhanahu ta'ala ka kare mu, ka kare zuri'anmu da iyalanmu daga fitintunu na ƙarshen zamani. Allah subhanahu ta'ala muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, Allah ka sa mu mutu mu da zuri'an muna muminai. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za a ce da ku da zuri'an ku gabaki da ku shiga aljanna. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta dukkanin kurakuranmu. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من الصالحين، رب هب لنا من الصالحين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.